إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Juma'a ne, daren 1 ga watan Rabiul Akhir, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1446 daidai, wanda daidai da 3 ga watan 10 shekara ta 2024. Wannan kuma insha Allah shine kaset na 623 cikin jerin giyan karatuka da ake gabatarwa daga cikin wannan littafin albarka, littafin Imam Muslim Ibn Hajjaj rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadithi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana kuma jin mu da sauraron mu daga ganin cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadithi Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makaranta ce da Malam Albani, Allah ji kanshi da rahama, ya asasa ba don komai ba sai don da awarsa, da fatan Allah ya da nufi. Allah ka shige mana gaba, ka samu kare lafiya, kuma Malam Allah ka ji kanshi da rahama. Muna babun fi man yusna alaihi bi khairin aw sharrin min al mauta, wato babun da yake tattauna mana game da mutumin da aka ambaci alkhairi akan shi bayan ya mutu ko aka ambaci sharri a kansa, bai hukuncin wannan mutumi kenan? An fahimta? Domin kan hadisin muna sharhi, amma za mu maimaita dai zama mana matashiya akan wannan karatun. Imam Bukhari, Imam Muslim ce wa haddathana qala haddathana bin Ayyuba wa Abu Bakar bin Abi Shayba wa Zuhair bin Harb wa Ali bin Hujr as-Sa'di, kulluhum an ibn Ulayya, wal lafdhu li Yahya qala haddathana ibn Ulayya qala akhbarana Abdul Aziz bin Suhaib an Anas bin Malik radiyallahu anhu qala مر بجنازة فأثني عليها خيرا، فقال نبي الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم: وجبت وجبت وجبت. ومر بجنازة فأثني عليها شرا، فقال النبي الله صلى الله عليه وسلم: وجبت وجبت وجبت. قال عمر: فدا لك أبي وأمي، مر بجنازة فأثني عليها خير فقلت: وجبت وجبت وجبت. ومر بجنازة فأثني عليها شر فقلت: وجبت وجبت وجبت. فقال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم: من أثنيتم عليه خيرا وجب له الجنة، ومن أثنيتم عليه شرا وجب له النار. أنتم شهداء الله في الأرض، أنتم شهداء الله في الأرض، أنتم شهداء الله في الأرض. Wannan hadisi kamar da ya gabata mun ji Imam Muslim ya rawaito shi daga Yahya dan Ayyub, shi kuma daga da kuma malamin sa Abubakar bin Abi Shayba, da ɗaya malamin nasa Zuhair bin Harbin, da ɗayan shi ma Ali bin Hujr, dukkan su an ibn Ulayya sun samo shi da ga Ibn Ulayya, shine Isma'il ibn Ibrahim ibn Ulayya. Wal lafzu li Yahya, amma lafazin na malam Yahya dan Yaqub dan Ayyub ne. Qala ce haddathana ibn Ulayya, Ibn Ulayya ba mu hadisi, qala akhbarna Abdul Aziz bin Suhaib, Abdul Aziz ibn Suhaib ya ba mu hadisi an Anas bin Malik, daga dan Malik, qala ce murra bi janazatin, an wuce da wata jana'iza, fa uthni alaiha khairan, sai aka ambaci alkhairi akan wannan gawa din. Fa qala nabiyullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wajabat, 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 ma'ana ta wajaba, ta wajaba. Yana nufin zai fassara aljanna kenan. Wa murra bi janazatin, ana nan sai aka sake wucewa da wata gawa din, fa uthniya alaiha sharran, sai aka ambaci sharr akan wannan gawa. Fa qala nabiyullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, annabin Allah ya da mun Allah sabata gare shi ce wajabat, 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 shi ma kaman wancan na farko cewa ta wajaba. Wa murabi jana'a, shi yake cewa fa qala Umar, ko sai Umar dan Khattab ya ce fidan laka abi wa ummi, na baka fansa uwata da ubata ya Rasulullah. Murabi janazatin fa usni alaiha khairun, an wuce da jana'iza sai kai yabo na alkhairi akan wannan gawa din, ko a sai aka yabo akan na alkhairi akan wannan gawa. Wa qulta wajabat, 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 sai na ji kana cewa ta wajaba, ta wajaba. Wa murabi janazatin fa usni alaiha sharrun, an wuce da wata gawa kuma aka ambaci sharri akan ta, fa qulta wajabat, wajabat. Sai ya ce fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, sai manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce man asnaitum alaihi khairan, duk wanda kuka ambaci alkhairi a kansa, kuka yi masa yabo da fata nagari, wajabat lahul jannatu, wajen aljanna zama wajibi a gare sa. Wa man asnaitum alaihi sharra, duk wanda kuka ambaci sharri a kansa bayan ya mutu, wajabat lahun nar, wuta ta wajaba a kansa. Antum shuhada'ullahi fil ardi, ai ku ɗin nan ku ne shaidun Allah a bayan ƙasa. Antum shuhada'ullahi fil ardi, ku ɗin nan ku ne shaidun Allah a bayan ƙasa. Antum shuhada'ullahi fil ardi, manzon Allah mai ta wannan kalma har sau uku. Ina fatan fahimta. To giya mun gabatar da sharhohi da wasu ƙarin bayanai game da wannan da tattauna da malamai suka yi akan matsalar nan. Abin da muke cewa shine karatun abin da zaka kura fa'ida shi shine wato yadda Allah ke ansar da musulmi a bayan ƙasa da kuma sanin kima, wato kimanta musulmi da Allah yi, ko kuma hadisin ya nuna a kansa, kuma da bayani cewa lalle lallan kowa ya je sai kan shi wannan kima da daraja din, ta yadda in an inda za ka mutu yau, ba wai ta 'yan baka ba, da gaske mutane za su faɗi alkhairi a kanka ɗin, bisa abin da kuma suka sani ne a kanka za su faɗa ɗin. Kun fahimta? Ya zama za su faɗi alkhairi kuma abin suka sani ɗin za su faɗa. A ba kamar da ake wasu ƙasashe ba. Akwai ƙasashen da ake ɗaukan hanyar ma masu yabo ɗin. Kun gano abu? Wai mutum ya mutu, tunda sun san da wannan hadisin, sai a nemi mutane sai su haɗa karoci, a Allah sarki mutumin kirki, su ta yaban shi. To wannan ai kaga ko yaro ba za a mai wannan wayan ba, balle Allah mahalicin bayi gaba ɗaya. Allah sa kun fahimta. To don haka mutum ne zai sayo kansa wa'annan ɗabi'u ɗin ta hanyar halaye na gari da bin Allah Maɗaukakin sarki sau da ƙafa. Amma ba haka ba, lalle aka akwai matsala. Ababen da ke ja mutum ya samu irin yabo na mutane ko ya mutu ya samu a wasu wajen Allah Maɗaukakin sarki, malamai suka ce shine ba abin da ya kai kyawawan ɗabi'u da kyakkyawan hali. Wannan yana daga cikin abin da ke sa cewa ko kana mutuwa, mutane dole sai ka ɓata wani a rayuwa ne, amma za a samu mutane mafi yawa sun faɗi alkhairi a kanka. Daga cikin kyawawan ɗabi'u na gaba-gaba wasu kafi kowane kima jama'a shine riƙo da addinin Allah Maɗaukakin sarki. A same ka kana kula da ibada, kana da kula da addini yadda ya kamata, to wannan a wajen Allah ka zama mutum nagari, sannan a wajen mutane za su gaba ka kima. Ka lura duk yadda mutum yake, aka ce baya sallah, ya ake gan shi a cikin society namu? Eh, ko dan wane ne, wani ba zai mai sallah ba in ya mutu. Kuma za a ce to wanda baya sallah wa zai mai sallah? Kun fahimta? To a riko da addini da karatun addini ga cin abin da ke sawa bayan ka rasu a yi maka yabo na gari. Ai san da aka ce ku zo mu sallah a masallaci ake san da jana'iza din. To baka zuwa masallaci ana ganka a masallaci, waye za a mutu alkhairi a gare ka?
Amma wani kun yi sahu da shi jiya, kun yi sahu da shi shi kan ce Allah wannan Allah ko nan muka kai kaza kaza, kai Allah ji kanshi daga shi kenan. Sannan kyawawan halaye wanda ru'us usulul akhlaq, malamai suka ce abu guda huɗu ne ko na manta, Imam Ghazali ke faɗa cikin Ihya Ulumuddin. Daga cikin usul na akhlaq shine akwai ashaja'a. Ana buƙatar musulmi zama gwarzo. In aka ce ka zama gwarzo, ba ana nufin kai ta damba da mutane kana buga mutane ba. Ƙarfin zuciya, shi wannan ƙarfin zuciyar da zaka samu shi ne zai iya taimaka maka wajen tsage gaskiya. Ina fatan fahimta. Wajen tallafawa masu rauni zai taimaka maka, wajen shiga da fita, wajen ganin ka samo da 'yan uwanka musulmi mafita. Wannan ƙarfin zuciya yana taimaka haka. Sannan malamai suka ce daga cin usul ɗin shine akwai al'iffa, wato kama kai, kamun kai. Kamun kai zai hana ka ba za ka je ka ci haram ba, ba za ka zina da ƴan wani ba, ba za ka yi kaza ba. Wannan duka sauran ɗabi'u za shiga ƙarshen wannan kamun kai ɗin suke faɗa. Sannan sun ce daga cin usulun akwai asabaru, mutum yana da juriya. Duk sanda aka yi mu'amala da mutane, to babu shakka kana fuskantar cutarwa na mutane ne. Shi yasa annabi ya ce al-mu'minu qawi ko khairun wa ahabba ila min al-mu'mini ad-da'if wa fi kullin khair. Cewa mumini mai ƙarfi, alladhi yukhalidu nasa wa yasbiru ala adahum, wanda zai shiga yin mu'amala da mutane. Sai annabi ya ce wa yasbiru ala adahum, ishara kan cewa dole akwai cutar a cikin mu'amala da mutane, amma zai haƙura haka da su ɗin. Ina fatan fahimta. Haƙuri zai sa ya jure yin sallah a lokaci, haƙuri zai sa ya jure neman ilimi da dai sauransu. To wayannan ɗabi'u dan suka taru, a na faɗi al-shaja'a, as-sabru, al-iffa, sannan kuma akwai al-bazlu, shine aljudu, badawa. Yana ga cin makarimul akhlaq, ka zama kana ɗauka ka bayar. Wani bai da lafiya ka jiro shi ka bashi, wani rigar shi ta yage ka sai yadi ka bashi, wani ya kaza ka bashi, ɗiba ka ba da, ya zama kana miƙawa. Yana ga cin manyan ɗabi'u, kuma yana ga cin usul na akhlaq. Wanda ya saba yana ba da abin nafila, radda ya samu farilla da zakka ba zai ba da ba. To wannan ɗabi'u suna ga cikin ɗabi'u da aka ce wato makarimul akhlaq, suna taimakawa mutum radda ya mutu, to mutane sai za su yi wannan mutumi da kyakkyawan halayen nashi. Amma duk sanda aka ce mutum bai da ɗabi'a ta gari, to shine babun za mu tashi da shi nan gaba, musarihun wa musarahun minhu. Zai zama mutane suna ce a in mata gaida Aisha an huta da masifa. Allah sa kun fahimci wani abun. Makarimul akhlaq kuke ji ana ta magana. Wato akwai wata lacca da muka ce za mu yi akan kyawawan, tun muna can cikin makaranta. A ɗaran nan ɗazun ne ma nake tuna da wannan lacca ɗin, ce na taɓa alƙawarin cewa za mu yi lacca akan kyawawan halaye, saboda mutane suna underrating ɗin kyawun halaye, kuma ana ma jahilta menene. Ina fatan fahimci wani abin. To akwai buƙatar a ce mutane sun samu fahimta kyakkyawa da seti akan me kyawun halaye, ya kuma ake a same su in baka da su. Duk akwai inda ake wannan abu, ya ake a same su da sauran dai abun da ke da alaƙa da su. Wanda kyawun halaye fa, annabi ke cewa mafi kusanci da ni a cikin kubar alƙiyama shine wanda ya fi ku kyakkyawan hali, mafi kusanci. Wani hadisin annabi yake cewa mafi saurin abin da ke kai mutum aljanna shine mene? Kyawawan halaye. Na fata an fahimta. Allah sa mu dace. Da haka mi ƙoƙari ƙwarai da gaske muga cewa ɗabi'unmu sun gyaru. In kuma kana so ka ƙara gano wani abin da kyau jama'a, ka je ka kanta ƙarshen Suratul Furqan. To in ka karanta ta, ko da Qur'ani mai tafsiri ne Turanci ko na Hausa, ka karanta da kyau, ka auna kanka cikin wani ɗabi'u da Allah ya faɗa: wa ibadur rahmanin ladina yamshuna 'ala al-ardi haunan wa idha khadabahumul jahiluna qalu salaman. Ina fatan fahimta. Ya kake da mu'amala da mutanen sun cutar da kai? Walladhina yabituna rabbihim sujadan wa qiyama walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana bayna dhalika qawaman. Ka je kai ta karantawa, to ka je sai ka auna kanka don ɗabi'u ɗin insha Allah ta'ala. Allah sa mu dace. To wannan kenan. A wannan hadisi kamar da muka ji mala ya ce akwai fa'idoji a cikinsa, za mu ɗan karanta wasu daga cikinsu. Na fa'idojin wannan hadisi da malam ya kawo. Yawwa, Malam ce daga cikin shi mashru'iyyatu thana'i alal mayyit fi ma bima fihi min khairin wa sharrin lil haja. Kenan wannan hadisi ya karantar da mu kenan ya halasta a yabi mutum da ɗabi'unsa na alkhairi da kuma ɗabi'unsa na sharri a ambace sa idan buƙata ta kama. Amma wannan za ga cewa kamar ya karo da ta magana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa la tadhkuru halkakum illa bi khairin. Hadisi ne da Imamu Nasa'i fitar da shi daga Aisha, Allah ƙara mata yadda, cewa kakku ambaci waɗanda suka mu cikin ku in ba da alkhairi ba. Ya za a yi da wannan hadisin kuma? Kun gane? Malamai suka ce a ma'anan shi shine mutumin da bai shahara da sharri ba, bai shahara da bid'a ba, wannan ka babu dama sai a ƙyale shi, yana saban Allah gwargwado abin nan dai, amma dai bai shahara da sharri ba, wannan ba za a ambace shi ba. Amma mutumin da ya shahara da bayyanar da fasikanci da bid'a da wasu abubuwa da munafunci da sauransu, to shine irin wannan ambace shi ba laifi akai ba. Allah sa kun fahimta. Imamun Nawawi ma ya buɗe babi, in za ku tuna, cikin Riyadus Salihina, inda yake bayani wajen gulma, cewa mutumin da ya zama ɗan iska tantiri. Kun san tantiri da Hausa ko? Eh, waye tantiri? Yawwa, wanda bai jin kun uban kowa, a gaban liman ma sai wa ƴan mutane kes, ya zama tantiri ko? Wannan aka ce ba gulma akan shi, duk abin da aka faɗa babu laifi, babu wani alhaki a kansa. To irin wannan sun mutu kam, in an ambaci sharrin su babu laifi, shine a wannan kenan. Amma musulmin da yake mastur, gashi nan da a rufe asirin shi, watakila sai wani da wani suka san asirin shi, su ma to bai halasta faɗi wannan sharrin ba a lokacin da ya mutu. Allah sa kun fahimta. Watakila ya ɓoye na wasu abubuwa can, sai kai ne ka sani ba, da ya mutu ka ce a kuke ban wannan, a ba ku san shi ba ne, ai kaza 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 ne. To wannan shine annabi ke ta ku wannan abin. Allah sa mu dace. Sai malam ce wala yakunu zalika min al-ghibati al-muharrama, wannan ba daga cikin giba da Allah ya haramta. Wa minha, daga cikin fa'idojin, jawazu sana'in nasi al mayyiti, wa qad tarjama al-imam Bukhari rahimahullah bi zalika haythu qala babu sana'in nasi al mayyiti. Wannan yana mace cewa halaccin ayabi mutum wanda ya mutu. Hamma Bukhari ya babu mai suna babu sana'in nasi al mayyiti, babun da ke bayanin mutane su yaba mutum mamaci. Ay mashruti sana'i alal mayyit wa jawazu mutlaqan bi khilafil hayy, sabanin wanda yake da rai, fa innahu manhiyun anhu, shi an hana ka yaba masa. Idza abda ila al-itra khashyata alaihi min az-zawi, ashara dhalika Zain ibn Munayyir, saboda ana tsoron kada ya zaki ya wuce iyaka, ba za a bi wanda ke da rai ba. Idan dan uwanka yana da rai, sai wani abin kirki yana da sala na gari, to ba daidai ba ne ka zo kai taya ban shi a gabansa, dan yanka shi ba wuƙa ne, kamar da annabi ya faɗa cikin hadisi. Amma mun karatu da ku a cikin Sahih Bukhari makon da ya gabata, idan ya zama an amince, ai ga annabi yana yaban sai da Abubakar a gabansa, ya yabi wani, ya yabi wani a gabansu. Idan aka tabbatar da wane idan an yaba mashi ma, wannan zai ƙara mai ƙanƙan da kai wajen Allah ne, babu laifi a ba, saboda a ƙarfafa masu 'yan baya zo su yi koyi da shi. An fahimci wani abun? Amma aka san aka yabe shi, wannan zai ƙara ɗaga da jimi, aka ce to bai halarsa a yabe shi ba. Ko ya yi sai ku kau da kai akan abin shi, yana ta so a yi magana sai ku ƙi maganar. Ko kun gane? Ya zo ya zuba ƙira'a malam, sai goyi yana gani ya ji a ce kai wannan ba dama ƙira'a, sai ku kau da kai. Ina fatan fahimta. Eh, ce ya wane ya kai, to kai dan karatun namu ne, dan ustazai, dan karambani da muke yi, wai so yake kace kai ai ba karambani ba ne, karatun naku ya haɗu. Sai ka ce wallahi kuwa da wannan karatun na ji wani dan yaro ma dan shekara 5 ya yi wata kyara tafi wannan ma. Ina fatan fahimta. Sai ya ƙara kallon kai, ƙara ce kai wannan ma dai dan hasada ne ko. Ina fatan fahimta. To ai baka taimaki kana ga mai wani sai zo fara faɗa da limamin masallacin, ko ba haka ba ne ba? Yawa. To muhalli shine nazari za a waye za a yi magana tukuna, ahalin nasa ne. Abin da ya kamata duk wani aiki da mutum musulmi zai kawai dan Allah ne malam. In baka yi dan Allah ba, iyaka asara kenan. Aikin da za a shiga aljanna, kai kuma kai dan aibe ka a duniya, ai ka kai asara. Allah malai ce min ha daga cikin fa'idojin fa'idata hadhihi al-umma haythu kana shuhada Allah shuhada haythu kana shuhada Allah ta'ala fi ardihi. Wannan yana mana daraja ta wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kai zama su ne masu shaida na Allah a bayan ƙasa.
Kama qala ta'ala, kamar da Allah ya ce, wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada 'alan nasi. Haka nan muka sanya ku zama al'umma wasat, wadda ita ce mafificiya, litakunu shahada 'alan nasi, domin ku zama shaidu akan mutanen alkiyama. Yadda muke junan mu shaidu a nan duniya, kuma Allah ansa a lahira ma za a tara mu gaba da al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai mu yi sauran al'ummomi da annabawa shaida. Wannan karama ce Allah ya mana. Muna godiya Allah da kai mu a cikin al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah ka ba mu ikon cin gajiyar haka din kuma. Wa min ha daga cikin fa'idodin imalul hukmi bizahir, imalul hukmi bizahir. Wannan yana kantar da mu hukunci da zahiri. Abin da ya bayyana garka ya halarta kai hukunci da shi. Ba inda aka ce sai ka bi gaibi ka san abin da ke bai bayyana ba. Ina za mu gano haka? Shine waɗannan mutane suke taiban wannan gawa, har annabi ce wajabat, da masu kushe wace gawa annabi ce wajabat. Ai zahiri kawai suke amfani da shi, sun san baɗinin abin ne ba sani ba. Da haka abin da ya bayyana a gare ka shi za ka yi hukunci. Sai ka zo kai wani abu a aikace, sai aka ce wane kaza kaza sakamakon abin da ka aikata, sai ka ce za a yi maka haka, an san zuciyarka ne. To na romu da zuciyarka, kai ka san abin da ke zuciyarka, ba a ce mai hukunci da zuciyarka ba. Kun san mutane suna wani abin ko ba Allah ya san didi a zuciyata, wannan kai da Allah. Amma abin da ka bayyana aka ce akan shi za a maka hukunci. Jama'a, kun fahimci wani abin ko? Allah samu dace. Haka aka yi da Annabi Musa da Khidir, ko ba haka ba? Kai Khidir ka ga an ɗauke ku a cikin jirgin ruwa ka fafasa. Annabi Musa me ya gani? Zahiri. Me ya gani? Banna. Da haka nan take yi magana. Ina fata laqad ji'ta shay'an imra. Ina fatan fahimta. Ana tafiya yaro na wasa, Khidir ya kama ya makure ya kashe. Me Annabi Musa ya gani? Zahiri. Me ya gani? Banna. Da haka nan ma ya ce laqad ji'ta shay'an nukura. Ina fatan fahimci wannan abu. To amma abun akwai wasu sirrori wanda shi Musa bai sani ba, amma Allah bai kama shi da hukuncin don bai san wannan abun ba. Da haka idan ka bayyanar da kai, ka bayyana ɗabi'u da halaye na gari, za mu amince maka, mu yarda da kai, mu jawo ka kusa. Kamar yadda asarin Sayyidina Umar mun kanta da ku a cikin Sahih Bukhari, ya ce duk wanda ya bayyana mana ɗabi'u da halaye na gari, amannahu wa qarrabnahu, za mu amince masa, za kuma mu dawo mu kawo shi kusa da mu. Amma wanda ya bayyana mana wani abu da ba haka ba, ba za mu amince mashi ba, ba za mu kusa da shi ba, za mu nesa da shi, za mu hukunci da abin da ya bayyana a gare shi. Ina fata kun fahimci wannan abin. Da haka dira za ka yi, to abin da ake nan kakka cewa mutane za ka hukunta su da zuciyarka. Ina fata kun fahimci wannan abin. Mutane kuma za su hukunci da zahiri, kai ma ya halasta abin da ka gani kai hukunci da shi. To dan wani abu ya bayyana ka nuna abin kuma shikenan ya halatta, sai ka juya kuma zuwa ga abin da ya zama shine na gaskiya. Allah samu dace. Wagwa har a rantsuwa akwai istisna irin wannan abin ba. Kullum kana ganin mutum ƙarfe 5 ya wuce da rawani, sai ka ga wani ya wuce da rawani, sai aka ce ina wane, sai ka ce yanzu wuce nan, ka ce ba shi ba, ka ce wallahi shi ne wuce nan wajen. Aka ce ba ka fara ko da ba shi ba ne. Saboda mene? Abin da ya bayyana a gare ka ne, zahiri ne, abu ne ba ne a gare ka. Allah dai samu dace. Don haka a cikin wannan hadisi akwai imalul hukm bil zahir, aiki da hukunci da abin da yake zahiri, abin da ya bayyana ga mutane. Allah samu dace. Wa minha, daga cikin fa'idojin hadisin, istihbabu tawkidil kalamil muhtammi bihi bi takrarihi li yuhfaza wa liyakuna ablag. Wannan yana cewa, wannan karatu yana ma cewa idan abu na da muhimmanci, yana da kyau a ƙarfafa shi ta hanyar ringa maimaita abin. Ina za mu gano haka cin hadisin? Ai da annabi aka ce fa uthniya alaiha khairan, sai ce wajabat. A wajabat ɗaya ta isa ko? Amma ya ƙara cewa mene? Wajabat ta biyu. Ya ƙara da mene? Wajabat ta uku. Saboda mene? Saboda abin ya tabbata, a haddace, a gane muhimmancin lamarin. Yawa kuma tona abin ko? To maimaitawa tana da tun abin da yake tabbatar da abacin mutane. Wani lokacin mutane ko ba su amsa ba, sai su kuma sun sai su amsa. Kurorin da muke maƙiye mu na duniyan nan, idan suka zo da muka ce ba mu yadda ba, ba sa kula mu, ba sa damuwa da cewa ba mu yadda ɗin nan ba.
Wallahi an mai maimaita.
Shi ma sau uku sha da wallahi sau uku shi ma ya maimaita shi. Kun fahimta? Wato kulo yanzu tun an da aka zo da family plan Najeriya, cewa wane iyakance ayin da zai haifa saboda kada kuɗin makaranta ya kasa biyan kuɗin makaranta.
Kun san zo da wannan abun daga baya ne mu a Najeriya. Mu a ba san wannan ba a Najeriya. Ko? Kai, ba na ce a Najeriya, a cikin ausatul musulmi na ba san da wannan magana ba. Musulmi bai san da wannan abun ba. Musulmi, na ce musulmi, a jahiliya suna yi. A jahiliya ana yi. Yaktuluna auladahum min imlaq ko khashyata imlaq. Jahiliya suna wannan abun. Amma da manzan Allah zo da musulunci fa, sai suka tuba gaba ɗaya wanda suka musulunci, aka daina wannan magana din. Sai aka koma a bisa tsarin da Allah ya faɗa. Ina fatan fahimci wannan abun. Da tsarin da manzan Allah karantar da su cewa ma min nafsin, ba wata rai, wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha. Ba wani mutum, ba wani abu ke tafiya bayan ƙasa face arzikin na hannun Allah ne. Da kuma faɗin Allah cewa nahnu narzuquhum wa iyyakum. Da dai sauran nasoshi suka yi wani abu, sai musulmi sun tsaya kan wannan tsari da musulunci zo da shi. Amma da muka zo aka wayi gari, Turawa waɗanda su tunaninsu kwata-kwata a bakin duniya yake, iya kashe a duniya bature. Kafirai tunaninsu akan menene? A duniya ne. Ya mutum zai buya more ne kawai, ya zai samu mota mai kyau, mukami mai kyau, mata mai kyau, kuɗi a banki, ya ringa zuwa club yana yawo da 'yan mata, ana rawa, a kashe gulob, a sa jan gulob. Yau wato shi that is successful person su a wajensu. Haka ne ko ba haka ba? Ko gane wani abu ko? Su bature da ɗan boko wanda ke jahili ba mai addini ba, shi morewar rayuwa ya ci nasara a rayuwa shine gan shi a da wannan abun. Ya gan shi yana da motar shi mai kyau, yana da gida mai kyau, ga albashi mai kyau, zai fita club, a je club a ta kiɗa ana bididib, ana tsalle arban a dawo ana. To shi fa yana gani ya ci nasara kenan. Ballantana a ce ma yana zuwa kwasai, yana zuwa workshop da sai muna yana dan samu wasu certificate ana abin nan. Ballantana ma ce wata nan an ba shi digirin girmamawa, ko kuma an irin presentation da ake bara ɗin nan, a ɗan aje mutum a bakin abin nan haka. Kun gane abin da ake? A ɗan aje ka akan ɗan tebiri haka, an zo za a girmama ka haka, ana kallon ka ana recitation ko? So so person, he obtained his first degree from Cambridge University. Sai wani rarraro haka kana tsaye kai kuma kamar an jika ka. Allahu akbar. Wato in mutum ya samu wannan su wajen shikenan ya gama cin nasara. Jama'a, kun fahimci wani abu? To wannan ita ce irin duniya tasu. Ko da baya sallah, ko da baya azumi, baya salati, baya ɗabi'u na gari, baya da kaza, su dai in ya samu wannan shikenan duniya ta yi kyau, ya ci nasara, successful person kenan. Ina fatan fahimci wannan abun. To amma mu a mahangamin ta addinin musulunci akwai wasu abubuwa daban da wanda ba wa'annan ba. Shine kullum duk abin da ke duniya muna kallon shi, mu musulmi muna kallon shi a wajen wasila ce ta zuwa lahira. To duk abin da zai zama sanadiyar matsala a lahira, to mun ba mu kallon shi da kima wannan abin. Amma fan kana musulmi zalla, ba abin da lalata ka kenan. Kana musulmi almuttaqi, to wannan abin, duk wani abu na duniya zai haifar ka da matsala a lahira, baka da wani matsala. Kaga su a wancan wajen, idan kana da halin da zaka saci kuɗi ka zama menene, kai ma akwai suka cewa wai algaya tubarrirul wasila. Me za ka zama na ƙarshe? To in ka duk abin da ka akan hanyar zuwa ƙarshen nan, su a su ba matsala ba ne. Misali, ina son zama gwamna, sai zama ba zan zama gwamna ba sai na kashe mutum 100. A wajen su ya halasta ka kashe mutum 100 nan ka zama gwamna. In dai ka zama gwamna gobe ka ce da Allah da ba ku haƙuri ku haife mun. To mu kuma ga musulunci bai halasta haka din ba. Jama'a, kun gano wani abun ko? To wannan shine irin tunaninsu da, amma mu mutane musulmi muna kallon me tunanin lahira. To amma da aka zo mu haihuwa da aure da haihuwa da ciniki duk mu addini a cikinmu. Su kuma a wajen su ba ruwan addini akan wannan abin. Ba ruwan mene? Ba ruwan addini akan wannan lamari din. Da haka da aka zo aka fara yaɗa mana tunanin family planning, cewa mu rage haihuwa saboda haihuwa fatara take jawowa da talauci da tsiya. Dukkan musulmi sun kace cewa mai donin na kafirai ne. Haka aka yi ko? To amma yanzu abin yake. Da muka faɗa sun daina faɗa? Ba su daina ba. Sai su koma sai je samu matan mu asibiti. Ina fatan fahimta. Da.
Da matarka ta zo haihuwa aka ce na nawa, ta ce na biyar. Ke kamar ki 'ya'ya biyar? Ke wace iri ce? Jikinki na lalacewa, wanki kenan kya ƙare je auro wata wane a fara mata kauli da ba'adi. Sai ga matarka tana jin kyamar ta ƙara ɗaukan ciki, kar ta koma a sake mata si haka za su yi mata ca. Sai a je samu wata murguɗaɗɗiya da mijinta ya sake ta, yi mata duka watakila, ko kuma ta rasa mijin aure, ta zama ce nurse, ko kuma ta zama kaza da kaza. Sai a ɗan ana ɗan ba su kuɗi, ana cewa su ringa orienting, suna wayar da kan mata, su ringa wayar da kan mata, suna kushewa. Na san matar da tashi haihuwa na 10 haka suke ci a kanta 10. Duk ina suke, ina zaki kai wannan abun, ina zaki tara wannan abu da kaza da kaza. Kuma duk yaran fa suna lafiya lafa, duka suna makaranta, hala makarantar da 'ya'yanta ma suke yi, su da ba su haihu da ba 'ya'yansu ba sa wannan makarantar. Abin da suke 'ya'yanta suke ci guda 10, su 'ya'yan wa'ancan din ba sa ci. Suturar da wannan ba, amma kai suna mata tsiya, suna mata saboda mene? Saboda babu lissafi akan tura sun washe masu, sun brainwashing ɗinsu. Haka aka cigaba da maimaitawa, aka cigaba da maimaitawa, har ta zama mai kenan. Sai zama yanzu ba wai mata ne suke kyamar haihuwa ba, da kuma nuna mana tsoron talauci da fatara, sai gashi an waye gari musulmin ma suna tsoron su haihu. Nan muke karatu da mata, dalili ya sa muka zo kan irin wani tattauna magana din. Mata suka ce wallahi malam yanzu ba laifin ba mata ne suke cewa family planning ba. Na ce kamanya ku ji tsoron Allah. Suka ce wallahi mazan ne. Akwai mijin da in kika sake kika ɗauki ciki to kin shiga uku ke da shi. Wallahi suka tabbatar mu. Na ce amma waɗannan a duniyar jahilai kenan ko? Suka ce a hab malam a cikin kuma kan jibirin kana na a wajen yawwa a cikin kuma. Na ce a cikin mun ce to a dakata haka. To aka in ba a daɗe in na matsa ka za a ce min da wani da wani, ko ba haka ba? To ni ce a dakata haka kan kuma ana gano da da wani abu mara kyau, ko ba haka ba? To kaga bitikrar an maimaita. To duk abin da yake haka suke ba sa haƙuri akan lamari, za su yi ta maimaici akan mene abin nan. Don haka abin da ke magana ta da ke wannan iktira'at nake da shi, shawara ce iktirahi nake da shi jama'a, shine sanda muka ga kaza muna so mu tabbatar da shi, me yasa ba mu ɗauki the same method ba mu ma? Ina fatan fahimta. Mu ringa yaɗa namu addinin da abubuwan da muke so mu yaɗa. Jama'a a yi aure a hayayyafa, sai a ringa rubuta a littafi, a pamphlet, a waje kaza, a yi aure a hayayyafa, Allah ke badawa. In ka yi aure ka tashi ka nema, a yi kaza. Malam a ringa yin aure da wuri, suna cewa auren wuri matsala ne. Ina fatan fahimta, yana kawo kaza da kaza kaza. To sai mu ringa yaɗa wannan wa suna faɗa muna faɗa, suna da media muna da media, sai a ga wanda zai kada wani da mu da su. To amma mu sai mu ja baki mu shiru mu ce ai Allah na nan yana kallon su. A'a, Allah na kallon su, amma da mu yake aiki. Allah ce qatiluhum yu'adhibuhum Allahu bi aydikum wa yukhzihim wa yansurkum ala yashfi sudur qaumin mu'minina. Ku yaƙe su, Allah zai masu azaba, Allah zai buɗe azaba a bi aidikum, da hannayenku. Ku ne za ku yi aiki din, musulmi su za su tashi su yi aiki, sai Allah ba da nasara. Amma kowa ya riƙe hannun shi, malami ya shiru, mai kuɗi ya riƙe kuɗin shi, basarake ya kwance rawani aje. A'a, ba nasara cin wannan tafiyar. Kowa sai ya nashi rawas. Allah sa kun fahimci wannan abun. Allah ka samu dace. To wannan dai shine a taƙaice. Wato Allah sa kun fahimci saƙon da nake son ba da. Shine musulmi sai mun tashi mu yi da gaske, mun yi kazar kazar. Lankwame wanda yake ta yawa, shirin da ake ya yawa, sai surutu, sai wasu abubuwa da yake can ba ma su ne suka dame mu akan wannan abu ba. Ina fatan fahimci wannan abu. Wasu abubuwan ma da shike, amma abubuwan da ya kamata mai da hankali ga shikenan an ƙyale kawai. Yanzu a gidan soja muna jin wani, na ji wani yana abin nan kan magana wannan yarinya Husaina da mijinta Abbas Siman. Ana ta magana cewa wai a gidan soja wai ba provision na sallah. A'a, to a Najeriya, to ai Najeriya ƙasa ce da aka ce secular state, sannan kuma aka ce ɗan adam yana da right na addininsa. To yanzu an ɗauke ni aiki aka ce ba zan addini ba, an samu tufka da wara tsakanin constitution da kuma provision na aikin kenan. Kuma duk sanda aka samu contradiction, aka samu nan, to dokar ƙasa, constitution, musamman wannan fundamental right da ake da su ɗin nan, suna saman kowace doka ce. Don haka sallah fundamental right ne na ɗan adam musulmi, don me za a hana shi?
Don me za a hana shi sallah? Ina fatan fahimci wani abu. To kaga kamata yanzu Jama'atu Nasril Islam ta rubuta petition. Wallahi tallahi, Izala ta rubuta petition, waye, Salafiya su rubuta petition, duk wani a samu musulmi haka kore individual ma su rubuta petition a kai mu hukumar sojoji cewa to wannan abin ya basara mana halin da 'ya'yanmu suke ci a cikin aikin soja kenan. Je a rubuta a kan kai. Da haka muna buƙatar right ɗinmu na musulmi a ba da provision na sallah. Su kuma ba sa sallah zai su ta abin da za su yi. Ina fatan fahimci wannan abu. Amma sai ka sami shiru. Malam Ahmad Isa ne kawai ke ta wannan caca ƙwace, shi ma na iya gwargwadon abin da zai iya ne, saboda mutum ɗaya ba zai yi aikin faɗa da mutum 100 za su yi ba. Kamata kowa ya fito a yi abin da shi. ‘Ya'yanmu kenan haka suke rayuwa, ba dama sallah kenan. Kenan waɗansu ba zai sai aikin wanda yake da tsaurin ra'ayi na addini, wanda tsaurin ra'ayi na addini abu ne mai kyau. Na sha faɗa muku, ni nan mai tsaurin ra'ayin addini ne, don Allah ce da ni wala tamutunna illa wa antum muslimuna. Allah kuma ce da ni fastamsik billazi uhiya ilaika, kai riko katakam. Annabi ce addu alaiha bin najis. Ni kam na da tsaurin ra'ayin addini, addini ya fi mun komai. Ban san kai ko inda kake ba. In kai mai sassaucin ra'ayin addini to shi ne ka je kai sassauci din. Amma ka sani fa, su kafare ba su da sassaucin ra'ayi akan komai, ba da sassaucin ra'ayi, ba su da shi. Kai da ake yaudara ganin sassaucin ra'ayi. Da haka irin wannan kamata a ce to lalle an je an kai ƙara, an rubuta petition, an rubuta kaza. Yan majalisunmu a samu kamar mutum 150 rubuta petition, to sai an sake review na wannan book and white book ne ko mene, black and white book da ake cewa ko mene, duk abin da suke sai an sake review din shi, ba yadda ba. Yau na fata kun fahimci wannan abun na gyara aikin, dan ba za a ce ba musulmi a soja ba, ba musulmi a 'yan sanda ba su kaza, amma ko mene akwai da ake tattala mai tsarin shi. A ce 24 hours musulmi bai da lokacin da zai sallah, a wannan abun akwai matsala gaskiya. Gidan soja ku gyara wallahi. Yawwa, kuma shiru kake ji an yi janar sojoji musulmi, an janar wane, janar wane, janar wane, Janar Abdulsalam, Janar Buhari, Janar Babangida, janar wane ne. Su kuma duk suna da ilimi, suna kallon wani abu su ɗauki matakin gyara ba. Janar wane, janar wane, ko da ba za ku ba sai ku abin da Yahudawan suke ba, su ma sai ku cuno wasu 'yan ƙanana su ta da hayaniya, sai ku ce to a zo a zauna a yi sulhu a gaya za a yi. Ko ba ka suke mana ba? A'a, ai Allah ce fa in qatalukum faqtul, Allah ke cewa fa man atada alaikum fa atadu alaihi mithli ma atada alaikum. Yadda suke muku kuma ba cewa ku ce to ai wannan bai dace ba, sai ku sun je sun kera nukiliya, an hana kashe mutane da wuta, ko ba haka ba? Za su jefa ku nukiliya kona ku, sai ku ce kona mutane da wuta haramun ne? Sai kuma ku kera. Ina fatan fahimta. Dole sai a koma ana hararar juna kenan yanzu, don ka jefa mun kai ma zan jefa maka. To kaga sai a zauna kana harata na harata, mi ta surutu a baki a ƙare a nan wajen, kamar da ake tsakanin Rasha da Amerika, surutu kawai ake a baki. Ina fata ba wanda zai kai wani hari, domin in ka kai mun kai ma ka san abin zai biyo baya. Wallahi kun ga wani abin da ake a Gaza da Lebanon da Syria da wani, wallahi saboda musulmi ba su da wani makaman ne kawai. Kuma sun jira, wai suna jira sai Turawa sun yadda, sai Amerika ta da su kera. Amma Isra'ila suna ta riƙe, za ta kera wa ta nemi izini? Rasha za ta kera ta nemi izini? Ukraine wa ta nemi izini? Pakistan da India duwa suka ne, da China duwa suka nemi izini, da Korea, South Korea, North Korea duwa suka nemi izini? Ah, kawai ku sai ku jira sai an ba ku izini? Ai yadda ake dubarbarin na haka za ku yi da wannan da ƙarerayen da ake cewa wane ne masaka ce ake kerawa, wane ne wajen ƙyanƙyasan inji ne, duk ku ta surutu haka za a ta yi. Ha, da Allah ku gane da ake a duniya yanzu. Kamar da Iran take ta yi, ita ma ta da nukiliyan take, amma ta ce energy take tana generating energy ne. Ina fata kun fahimci wannan abun. Allah dai ya samu dace. Musulmi a tashi ayi kazar kazar jama'a. Na shida, malam ke cewa jawazu tafdiyati bil abwaini wa qad safaitul bahtha fihi fi ghairi hadhihi al mawdi'.
Halaccin cewa ka ba da fansa iyayenka, ya ce ya yi bayani a baya. Wa minha, daga cikin fa'idojin hadisi, annahu aslun fi qabuli shahadati bil istifada, cewa wannan hadisi asali ne wajen ansar shaida, kuma ansar shaida shine ta hanyar a samu adadi mai yawa ya ba da amsa, ya ba da shaida. Wa anna aqallaha ithnaini, mafi ƙarancin shaidun da su ba da shaida amsa mutum biyu. Li qawlihi fi hadisi Umar al-madhkur, saboda hadisin da saboda faɗin sa a hadisin Umar wanda ya gabata, wa qulna wathnani qala wathnani. Ma'ana akwai wani hadisi makaranta muku wanda al-Imam Bukhari rawaito shi daga Sayyidina Umar dan Khattab, Allah kara masa yadda. Umar dan Khattab yana zaune sai aka wuce da gawa, shi ma sai irin waccan magana aka wuce ta ce wai irin waccan magana. Sai ɗaliban suka ce, Umar ya kai irin wannan magana? Sai ce eh, manzon Allah haka ta faru da shi. Har manzon Allah muka tambaye shi cewa to shaidan nan in an samu mutane da yawa, idan aka samu mutum huɗu, annabi ke cewa idan aka samu mutum huɗu ga cikin makotan mutum sun ba da shaida a kansa, to wannan mutumi zai samu shiga aljanna. Sai Musa bai maka ce to manzon Allah mutum uku ba. Hadisin da ke shine ayyuma muslimin shahida lahu arba'atun bi khairin, duk sanda aka samu mutum musulmi guda huɗu ya mutu musulmi huɗu mutum kiri suka ambace shi da alkhairi, adkhalahu Allahu aljanna, Allah zai shi aljanna. Sai muka ce qulna wa thalatha, mutum uku fa, ya ce wa thalatha, uku ma. Qulna wa thnani, muka ce mutum biyu fa, annabi ce fi ba. Ya ce daga nan ba mu tambayi manzon Allah kuma sai muka ja baki muka yi shiru. To shine malam ke cewa shaida da ake kama a gini a kanta tana iya farawa ne daga mutum guda biyu. Ina fatan fahimta. Idan aka samu mutum biyu sun tabbatar da sun shaida akan wani abun, to za a yi hukunci akan wani abun, sai dai abin da shari'a ta zo keɓance shi kaman abin da ya shafi ƙazafi na zina, ko domin shi ƙazafi an ce sai mutum huɗu sun ba da shaida kenan, ko ba haka ba? Walladhina yarmuna al-musanati thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada fajliduhum 80 jalda wala takbalu lahum shahadatan abadan ko wala kumul fasiquna. To irin wannan sai mutum huɗu. Haka idan mutum wata shi kazafi shi ma sai shaidu guda huɗu. Walladhina yarmuna azwajahum wa lam yakul lahum shuhada illa anfusuhum fa shahadatu ahadin arba'u shahadatin billahi innahu lamina sadiqina. Shi ma sai rantsuwa guda ko kuma ya kawo shaidu shi ma in ba haka ba to ga yanda Allah ya sa. Allah sa kun fahimci wannan abu. Da haka shaidu guda biyu ne a azumi da ake ɗauka ko ajewa da sauransu, duk shi ma shaidu guda biya wakilci musulmin duniya gaba ɗaya. Da haka muke ganin sassaɓa da ake a Najeriya, sai a zo a ce gagari guda sun ga wata, a cikinsu mutane akwai mutanen kirki da yawa a cikinsu ma, sai kuma a ce mai martaba ya ce bai amsa ba ko ya riƙe amsa, bai da wannan hurumin. Allah bai ba shi wani alfarma yi haka ba. Karambani ne da wuce iyaka. I'm sorry ce karambani, amma dai wuce iyaka ne gaskiya, wuce matsayin shi ne wannan abin. Na taɓa ku labari, mun taɓa wani abin wata shekara, an ga watan da za a aje wata fa, mutane a nan bar ma faɗan nan garin Gwagwalada, mutane sun kai mutum 30, a cikinsu akwai ladanai da mutanen kirki, akwai ɗalibanmu sun ga watan da idansu. Na kiran ce wani an ce kun ga, ce wallahi malam ni da na gani, wani ma ya gani, wani amma ka bincika ka ji. Na ce to kun ga liman? Aka ce an ga liman. To an je gidan sarki, sarki ya buga ya buga bai samu ba, ya buga ya buga bai samu ba, an rufe waya. Da ƙarshe da ya samu sai aka ce mashi ai lokaci ya wuce. A ina a wani littafi aka faɗi haka? Malaman da kuke ɗora sarki gindi a ina aka ga haka? Ba wannan a cikin littafi a cewa an sa wai lokaci wai ya ƙure, wai in ya wuce ba za a faɗa ba. Ai kai ne baka ɗauka ba, an bugu an bugu kun ƙi ɗauka. In ma'ana da aka ce ɗin kenan. Annabi har gari sai da waye, amma shi shaida gari ya waye, ba a ɗauki, an ɗauki azumi sai da gari ya hadisin sana cewa Abu Dawud, sannan annabi ji labarin cewa an ga wata, kuma ya ce mutane su aji azumi. Ina fatan fahimta. To amma wai da dare an faɗa, wai kai ka ce ƙarfe 8 9 an kai goma ba faɗa ba, shikenan sai abin nan. Wannan kuskure ne gaskiya. Ya kamata kuma malamai su faɗa wa sarki gaskiya, shi kuma sarki ya ji tsoron Allah, ya gane Allah zai tambaye shi waɗannan abubuwan da ake yi. Wallahi Allah zai tambaye shi. Idan ya sa mutane suke azumi ranar sallah, duk alhakin na kan shi wallahi. Idan kuma sa suka yi azumi ranar da ba ranar azumi ba, alhaki na kansa. Sannan sai waɗanda suka mara mai gindi akan wani abin, duka suna da alhaki akan wani abin. Da haka ni ba na ɗauka wannan shaida. Idan na samu tabbacin ganin wata, ban jira sai sarkin musulmi ya faɗa wallahi. Musamman a samu istifada adadi mai yawa. Allah samu dace.
To malam daga cikin ke cewa minha, daga cikin fa'idojin, ma qala Ibn Arabi fihi jawazu shahadati qabla istishhadi wa qabula qabla al-istisal. Wa minha, daga cikin fa'idojin, ma qala Nawawi rahimahullah, fa in qila kayfa mukithu bi thana'i, kayfa mukinu bi thana'i bi shari ma al hadithi sahih fi Bukhari wa ghairi fina an sabil amwati. Yace idan aka ce Nawawi yake faɗin wannan magana cewa da za a ce to ya aka yi annabi ba su dama suna tattauna matsalar waɗansu, aka ambaci wanda shari, aka ambaci da abin nan tare ga hadisi ingantacce a cikin Bukhari Muslim ya hana a zagi mamata, kuma gashi a gaban manzon Allah, hakun manzon Allah ya ba da wannan hadisin. Malam ce fal jawabu, amsa a nan, annan nahaya an sabbil amwati huwa fi ghairil munafiq. Hanin da aka yi akan zagin mamaci shine idan ba munafiki ba ne. Idan aka gano wani munafiki ne, to shi bai da wani alfarmas. Jama'a, munafiki ana samun shi, an same shi a zamanin sahabbai, a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi, a yanzu kuma akwai su. Daga cikin yadda zaka gane kai in munafiki ne shine idan masifa ta samu musulmai, ya kake ji a ranka? Idan aka yi hatsaniya da musulmi da ba musulmai ba, wa'anne kake goyon baya, wanne kake jin daɗin masifa ta auka masu? Ina fatan fahimta. Kun sa ko na cewa kullun sai ce su musulmi ba sa son zama lafiya. Wai a Najeriya ne wai musulmi zai ce wai musulmi ba sa son zama lafiya. Ina fatan fahimta. Kai, an taɓa wani gwamna fa da yake shi yana da na san da ya zama Allah ya shi musulmi ba. An yi wannan abun na Alhaji Khalid. Wa taɓa jin wannan maganar? To masha Allah, yawwa, ga mal a nan Najeriya, dan gwamnan Kaduna, kuma rikici aka yi, kafirai ne suka faɗa wa musulmai fa, musulman suka tashi suka mai da martani. Wai ke wannan kukan cewa wai shi yana da nasar ma da a to dan me zaka zauna? Sai ka ce ka fita ka zama cikin ko ai ba riƙe ka ba, igiya aka sa aka daure aka ce ka zama cikin mu ba. Ina fata kun fahimci wannan. Don haka irin wayan abubuwa ka auna da dai siffofin munafukai suna da yawa jama'a, suna nan da yawa, da kasala a cikin sallah, da jin haushin cin nasarar musulmai, da faɗa da abubuwan da musulunci zo, duk alama ce ta munafunci. Sai ka kiyaye dan uwa, Allah samu dace. To malam ce na wal jawabu, sai ce wasa'il kuffar, da sauran kafirai, wa fi ghairil mutazahir bil fisqi. Wannan kuma hadisin ya hana a faɗi laifin mutum ne in bai zama yana bayyana da fasikanci ba. Al mutazahir bil fisqi, mutumin da yake bayyana da fasikanci, to shi wannan babu abu nan, dama dan daudu ne shi. Kun fahimta? To dan an ambace shi da shari, me yake aka kenan? Dama abin da yake ne aka faɗa. Ko kuma dan fim ne shi, yana rawa da 'yan mata, ko ba haka ba? Ya ce wai sana'a yake. Wanda masu rawa da 'yan mata a gida a sa a TV ana ta abin nan ɗin nan, wannan duk ba daidai ba ne. Yana fasikanci ne wannan abin. Duk malamin da ce maka wannan addini ƙarya yake. Ina fata kun fahimci wannan abin. Allah shi kyauta. To idan mutum yana bayar da fasikanci, shi ma bai da alfarma. Aw bid'atin, ko kuma yana bayyanar da bid'a. Shi sa muka yi raddi jiya akan malaman da suke rungume meniya da malaman bid'a, ko malaman bid'a amma masu tsaurin ido akan bid'ar, masu kira zuwa ga bid'a. Wallahi tallahi malamai, kun ci amanar Allah, kun ci amanar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma kun karanta, kun san wannan karatun, ba inda aka ce wai yana daga cikin maslaha ka je kana rungume meniya da malaman bid'a, kana zuwa tarukansu, kana mu'amala, ballantana har ka je wai kai masu bayani a maulidi, har ka je kai kira'a a wajen maulidinsu. Malamai suka ce yana daga cikin hikima, wani lokacin ga gaskiya ka santa, ka ja baki kai shiru idan yanayi bai ba da ayi ba. Amma suka ce kwata-kwata ba hikima ba ne kai tarayya da abin da ka san ɓanna ne da cewa gobe za a gyara. Ko kula da wani abu, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana kallon matsaloli a Maka, ya san bari ga gumaka yana kallo, yana dawafi ga gumaka kusa da shi, cikin kuma Ka'aba da yake kewa menene gumakan ne a ciki, amma ya ƙyale. Shekara nawa? Sai da aka shekara 20 ana wannan halin, annabi bai tumɓuke wani abubuwan ba, amma bai taɓa goyon bayansa akan wani abun ba, bai taɓa ballata da Uzza ba. Har da suka ce mashi to a zo a yi negotiation, wata ran mi naka, wata ran kai namu. Allah suka da na waddu law tudhinu fa yudhinuna fala tu'i kullu hallafin mahin hammazin mashan bidami. Allah ya sa doka akan wani abu. To ba a goyon baka zuwa kai wata banna Ka ce wayin aka yi ɓannan sannan za a gyara. A'a, ba ka yin wannan abin. Amma ya halasta, malai suka ce kai shiru akan abin zuwa lokacin da za ka yi magana, lokacin da ya kamata ka magana, kai magana a ciki. Da haka ba da za ka je ka ce wa ka je maulidi, a yi maulidi da kai, sannan a tashi, sannan ka ka ce wai kana jawo su a zukata ne. A kana ƙarfafa zukatansu ne, kana raunata zukatan ahlus sunna. Ina fata an fahimci wannan abin. Abin da kake kenan. Sannan kai kuma munafunci na su a cikin zuciyarka. Haka ba daidai ba ne. Na'am, in sun ga cin maulidi, in ka ga dama ka je ka ce to inna alhamdulillah jama'a, mu dai abin a makaranta a Qur'ani da suna gaba ɗaya ba maulidi. Wannan abin da kuke, ku je ku tuba ga Allah madaukakin sarki. Don okay, idan har za ka yi haka, to abin da ya kamata kai kenan. Amma in ba wannan za ka bi halitta ka je ba. Ina fata an fahimci wannan abu. Allah shi kyauta. Shi sa ga lokacin ya ce ba ki faɗin suna, sai a ji muna faɗin sunan wane da wane, ga abin da yake, ga abin da yake. Sai a ce a'a, ai in wane share bida malam, rashin sanin manhaji salaf ne. Ana fitowa fili a magana, ai rugurugu da shi, ce wane ga irin halin shi, ga ɗabi'a shi, ga sharrin da yake a kansa, saboda tsoratar da mutane a kansa. To malam sai yake cewa haka nan, wa fa amma haula'i fa la yuhramu dhikruhum bi sharri. Wa'annan da aka lissafa, ambatan su da sharri bai haramta ba. Littahdhiri min dariqihim, kun ji ko? Littahdhiri min dariqatihim. Annabi malam ke cewa saboda a tsoratar da mutane da irin hanyar da suke akanta. Munafiki, kafiri, mai bayyana da fasikanci, dan bid'a, dan son zuciya, wa'annan ya halasta ambace su a tsoratar da mutane akan su. Wa min iktida'i bi atharin, kuma tsoratar da mutane kada wani ya koyi da ɗabi'unsu. Wa takhalluqu bi akhlaqihim, ko kuma ne ɗauki ɗabi'arsu. Wa hadha alhadith mahmulun ala anna alladhi athna alayhi sharan kana mashhuran bi nifaqi. To wannan hadisin da muke magana akai, za a ɗauka cewa wanda sabon suka bar shar akan sa, to ya shahara munafunci ne, aw na hauhi, ko kuma wani abu kamantansa, mimma zakana, cikin abin da muka faɗa. Wa hadha huwa sawabu fil jawabi anhu. Wannan shine bayani na daidai a cikin abin da muka faɗa. Wa fil jami' ma baina wa baina nahyi an sabi, da kuma hada tsakanin wannan hadisi da hanin hadisin da hana cewa ka a zagi mamaci. Inta kalamun Nawawi. Malai ce ƙarshen maganar Nawawi kenan. Wa huwa tahqiqun nafisun, wallahu ta'ala alam. Yace wannan tantance zace ne wanda yake mai kyau sosai, mai tsada. Allah madaukakin sarki shine fi sani. Allah samu dace. To sai mu koma kan matanin karatunmu. Imam Muslim ce qala haddathani Abu Rabi' az-Zahrani qala haddathana Hammad ya'ni ibn Zaid wa hawwala sanad wa qala haddathani Yahya bin Haya qala akhbarani Ja'far bin Sulaymana kilahuma an Thabit an Anas qala marra ala an-nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama bi janazatin fa dhakara bima ana hadith Abdul Aziz an Anas ghayra anna hadith Abdul Aziz atam. Malaika wani hadisi daga Abu Rabi Zahrani, daga Hammadu ibn Zaidin, ya canza hanya daga Yahya bin Yahya, daga Jafar shi dan Sulaimana, dukkan su sawar ga Thabit daga Anas. Kala ya ce murra ala nabi sallallahu alaihi wasallam, an wuce wajen manzo Allah janaiza, fa zakara bi ma'ana hadith Abdul Aziz, ya ambaci irin hadisin Abdul Aziz. Kala Anas, Anas ke cewa gaira anna hadith an Anas, daga Anas kai, gaira anna hadith Abdul Aziz atam, sai dai hadisin da ya gabata Abdul Aziz ya fi wannan cika da yawa. Babu ma ja'a fi musarihin wa musarahun minhu. Wannan babun kuma zai bayani ga mutumin da mustarihun, mutuwa ke zaman masa hutu. Istaraha, mustarihun daga raha, an fahimta ko? Wato mustarihun wanda ya huta, ism fa'il. Wa mustarahun ism maf'ul kenan. Bambanci mustarahun, mustarihun, wanda an huta min daga cikin, daga gare shi. Ma'ana wannan mutuwar ta zama mutanen bayan ƙasa da dabbobi da ciyawa da gari gaba ɗaya zama hutu a gare su. Shi kuma wancan ya mutu mutumin kirki ne, ya zama ya huta da wahalhalun duniya da cutar mutane da kaza da kaza da kaza. Kun gane karatun? Malik ce qala haddathana Qutayba bin Sa'id an Malik bin Anas fi ma quri alaihi an Muhammad bin Amr bin Halhalata an Ma'bad bin Ka'ab ibn Malik an Abi Qatada ibn Rabi'i annahu kana yuhaddithu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam murra alaihi bi janazatin faqala mustarihun wa mustarahun minhu. Qalu ya Rasulullah, mal mustarih wal mustarah minhu? Faqala al abdul mu'min yastarihu min nasab ad-dunya wal abdul fajir yastarihu minhu al ibadu wal biladu wash shajaru wad dawabu.
Imam sai ce haddathana Qutaybah bin Sa'id, malam Qutaybah dan Sa'id ya ba mu hadisi, an Malik bin Anas, ga Malik dan Anas, a fi ma quri alai, cikin abu da aka ta gare shi, an Muhammad bin Amr bin Halhala, daga Muhammad dan Amr dan Halhala, an Ma'bad bin Ka'ab bin Malik, daga Ma'bad dan Ka'ab dan Malik, an Abi Qatada ibn Rabi'i, da Abu Qatada ibn Rabi'i, annahu kana yuhaddisu, ya kasance yana ba da hadisi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama murra alaihi bi janaza, an wuce wanzan Allah da wata gawa. Fa qala mustarihun, sai annabi ya ce mustarihun, wanda ya huta ne wannan, aw mustarahun minhu, ko kuma wanda aka huta daga gare shi. Qalu ya Rasulullah, sahabbai suka ce ya manzon Allah, mal mustarihu wal mustarahu min, me ma'anar wanda ya huta ko wanda aka huta daga gare shi? Fa qala, sai ce al abdul mu'min, bawa da yake mumini, yastarihu min nasabid duniya, idan ya mutu ya huta da wahalhalun duniya. Allah sa kun fahimci wannan karatun. Da haka da ni da ku mu iyayen mutum da za mu huta da wahalar duniya. Kun gane? Idan ka bi Allah ka zama mumini na gari, kana mutuwa duk wahalar ake cika huta da ita kenan. Masara ta yi tsada, wane ne kaza, wajen aiki an demotion, an yi wa duk matarka ta cika tsiwa, wane kana yin mutuwa shikenan ka huta da dukkan wani hala, ba za ka sake fuskantar wata matsala ba. Amma sai ka yi da gaske. To shine ce al-abdul mu'minin yastarihu min nasabid duniya, bawa mu'min yana huta daga wahalhalun duniya da ya mutu. Allah ka sa mutuwa ta zama hutu gare mu. Ai za ku ji Bahaushe na faɗin haka ko? To kun ji inda ya samu a hadisi ne. A sai ka ce Allah sa mutuwa ta zama hutu, wannan ma'anar shi kenan. Sai ce wal abdul fajir, bawan da yake fajiri kuwa, yastarihu minhu al ibadu, bayi ne za su huta. Idan ya mutu to bayi sun huta daga sharrinsa. Idan zama fasiki ne, fajiri, mutumin banza, to bayi za su huta da shi. Wal biladu, gari ma ya huta da shi. Wal shajaru, dabbobi ma, waddawabu haka nan, a bishiyoyi kai, shajar, waddawabu haka nan, dabbobi su ma sun huta daga sharrin wannan mutumi din. Allah sa kun fahimta. Wato a keke na idan mutum ya zama masharanci, ya zama fasiki, wallahi tallahi ya cutar da mutane ke kware da gaske. Kun gane? Wato ba shi kanshi kaɗai ke cutarwa ba, har albiladu wal mene wa shajaru waddawabu, duka suna cutuwa da fasikanci mai fasikanci. Da haka waɗannan club club da ake da su, gidajen fasikanci, wajajen sai da giya, wajen sai da barasa da wani abubuwa, kamata a ce hukumomi suna mai da hankali akan kulle irin wani abubuwa ɗin. Waje kaza ana zuwa ana tara can wajajen grassland ɗin, akwai hotel na kai 'ya'ya mata da 'yan mata da wani, duk kamata an ga cewa ana kulle wani abubuwan, ɗaukar mataki a kansu, domin suna ga cin abubuwan da ke jawo masifa a bayan ƙasa, su jawo mutane rashin hutu da rashin abin a cikin rayuwa. Amma kaga wannan ba su ne matsala ba. Kullum aka tashi faɗin matsaloli a Najeriya, sai a ɗauki wasu abubuwa a makala masu, musamman almajirai, bayin Allah, bayin Allah waɗanda su ba zuwa suke su kwata ba, bayin abin nan, sai a ce da ai kaga matsalar jikacin matsalolinmu shine barace barace, wane ne ba waɗannan saban Allah da mutane suke da zina da shan giya da caca da waye da shan jini da sace kuɗin mutane da biro da duk sun fi zama sun fi shar akan sun fi cutar da mutane. Amma ka taɓa jin ana maganar matsalar Najeriya a lissafo na matsaloli su ne matsaloli? Ka taɓa ji? Allah dai samu dace. To kaga malamai kuma sai malamai sai matsa cewa to in za a yi maganar matsalar Najeriya, to ga matsaloli daga cikin matsalolin shine waɗannan, sai an muka lissafo su. Allah dai shi kyauta. مالك قال حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا يحيى بن سعيد وحول سند وقال حدثنا إسحاق بن إبراهيم قال أخبرنا عبد الرزاق جميعا عن عبد الله بن سعيد بن أبي هند عن محمد بن عمرو عن أبي عن بن عن عن بن آه عن ابن لكعب بن مالك عن أبي قتادة عن النبي صلى الله عليه وسلم. وفي حديث بن سعيد يستريح من أذى الدنيا ونسبها إلى رحمة الله. Malace Muhammad dan Musanna ba shi hadisi daga Ibn Sa'id, ya canza hanya ce Malam Ishaq bin Rahawaih daga Abdurrazzaq, dukkan sun samu daga Abdullahi ibn Sa'id ibn Abi Hindin, shi kuma daga Muhammad bin Amrin, shi kuma daga wani yaro da cikin yayan Ka'ab ibn Malik, daga Abi Qatada dan Rabi'i anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma samar ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wa fi hadisi Ibn Sa'id, arwayar Yahya dan Sa'idin ya ce yastarihu min adad dunya, mumini zai huta daga cutarwar duniya.
Wa nasabiha, da gajiya ta duniya, ila rahmatillahi azza wa jalla, zuwa ga rahama Allah mabuwayi mai girma. Allah samu dace. Ina ganin kuma lokaci yayi, za mu kwana a nan insha Allah ta'ala. Abin ka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada, kura kuma Allah ka yafe mana. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا لا يرحمنا. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.